Idan sun tashi kawo bill ba sa duba cewa ba wuta, amma idan sun karɓi kuɗaɗe wata ta ƙarshe sai su kawo wuta ta kwana 3. Kuma a haka a kwana 3 in mutum bai biya ba sai su. Sai tambaya na, assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa mara lafiya, Allah ya ji iyaye da ‘yan uwa gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Ta ce, malam, na samu matsala ne, ina da ‘yata da take buƙatar addu'a, ta haɗu da matsala ne na aljanu. Ina buƙatar addu'a a bakunan ‘yan uwa masu albarka da suke halarci a wannan wurin. Dukkan ‘yan uwa maza Allah ya ba su mata na gari, kuma su ma haka mata Allah ya ba su mazaje na gari. Amin.
Shikenan. To, tambaya na farko ba da shi za mu fara ba, da na biyu za mu fara. Wanda ya aiko tambaya akan 'yan NEPA. 'Yan NEPA babu wuta amma suna kawo bil, suna karɓan kuɗi a gurin mutane. To, 'yan NEPA, mutane da yawa dama suna yin kuka da ku. Haka ne ko ba haka ba? Hatta mutane zunzurutun ba sa son 'yan NEPA, ce musu suke 'yan wuta. Ko ba haka ba? Ba ni na faɗa ba, mutane haka muka ji suna faɗa. To, 'yan NEPA su gyara halinsu, wutan nan in an kawo tare da mu da su muke amfani. In babu ma mu da su duk ba mu da shi. Wuta kuma na gwamnati ne, gwamnati kuma jama'a su ne gwamnati. Kar su kuntata wa jama'a lokacin biya bai yi ba. Akwai ma 'yan NEPAn da in an ba su kuɗin ba sa kaiwa, ci suke a tsakaninsu. To wannan kuma zalunci ne kuma. 'Yan NEPA kar su kawo mutane bil a lokaci bai yi ba, kuma kar a zabga wa mutum kuɗi alhalin gidansa da gidan mai kuɗi wadatan wutan daban-daban ne. Kai gidanka fanka ne da gulob, wancan gidan akwai firiji, akwai freezer, akwai DVD, akwai CD, akwai dish, wutan ku daban ne. Ina fata an gane. Su lura da wannan. Wannan wanda ya kawo bayanin, ai dukkan mu yawa, duk kowa kowa ya akwai wuta a gidansa. To 'yan NEPA su ji tsoron Allah, in an biya kuɗi ku kai ofis, kada ku raba a tsakaninku ku 'yan cuwa-cuwa. Sannan idan lokacin biya bai yi ba, ku daina kawo mutane bil ɗin ƙarya, sannan kar ku ƙara wa mutane kuɗi. Ina fata an gane. Mun isar da wannan sako. Sai kuma tambaya ta biyu akan istihara, ba duba ake faɗa ba. Shi ka je a yi maka istihara ko kai da kanka kai istihara, taurarunku ya zo ɗaya ko bai zo ɗaya ba, ya inganta wannan abun ko bai inganta ba? Ya inganta. Ina fata an gane, ya inganta, inganta sosai ma, babu sabo daga ciki. Ina fata an gane. Idan ka auri macen da taurarunku bai zama ɗaya ba, akan iya samun matsala. Ina fata an gane. Wannan da gaske ne. Kowane mutum idan zai yi aure, namiji, kar ka yadda ka yi aure haka kawai, ka je ka yi istikhara. Akwai istikhara kala-kala, manzon Allah ya koyar. Yanzu misali, ko da cikin su azkar, su tazkar ka duba, akwai addu'aul istikhara. Ina fata an gane. Za ka yi sallah raka'a huɗu, za ka roki Allah, za ka ce, ya Allah, ka nuna min wannan abin da na sa a gaba, ba ma akan aure kaɗai ba, akan duk abin da kake so, akan tafiya, akan kasuwa, akan sana'arka, duk za ka yi istikhara. Akan karatunka, akan neman aikinka, duk za ka yi istikhara. Ina fata an gane. Za ka yi sallah raka'a huɗu, za ka roki Allah bukatunka, za ka kwanta, in ma Allah ya nuna maka a mafarki, in ma abin da kake so ɗin ya tabbata a cikin zuciyarka, wanda baka so ɗin ya fita a cikin zuciyarka. Istikhara gaskiya ne. Allahumma inni as'aluka, zaka roki Allah, zaka ce, ni ya Allah ina roƙonka ka zaba min daga gare ka, fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, sai ka roki irin bukatunka daga nan. Ina fata an gane. Sannan akwai istikhara na biyu.
Faman ya'mal miskala dharratin khairan yara wa man ya'mal miskala dharratin sharran yara. Zaka rubuta waɗannan, sai ka sa bukatunka a takardar, ka aje a ƙarƙashin filonka. Duk abin in na alkhairi ne, in na sharri ne, zaka gan shi a mafarki. Sannan akwai istikhara ta uku, ina fata an gane. Haƙƙi la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah, a nan zaka tsaya. Sai ka rubuta shi, ka rubuta bukatunka, ka sanya shi a cikin takaddun, sai ka sanya shi a ƙarƙashin filonka. Idan ka kwanta shi ma zaka kalle shi a cikin mafarki, abin alheri ne ko ba alheri ba ne. Hanyoyin istikhara suna da yawa, ina fata an gane. Ba duba ake ce da shi ba, istikhara ne. Ana gane karatu ko? Tauraro da taurari kuma idan ba su yi muwafaka ba, ana shan wahala. Wannan maganan gaskiya muke gaya muku. Idan auren da kai, yarinyan da kai, tauraron ku bai zama ɗaya ba a ɓangaren arziki, sai ku yi ta haihuwa ba arziki. Ana gane karatun? In tauraron ku bai zo ɗaya ba ta wajen haihuwa, sai ku yi ta samun kuɗin ba haihuwa. In tauraron ku bai zo ɗaya ba, sharikin in bai yi daidai ba, sai ku zauna ga haihuwan ga arzikin amma ba zaman lafiya. Akwai shariki, akwai burji, ina fata an gane abubuwan da yawa, duk harka ce ta ilimi. Ba jahiltar ilimi. In an ce ilimi, wa fawqa kulli zi ilimin alim. Shi yasa Annabi ya ce inna minal ilmi ka hay'atil maknun la ya'lamuhu illa al ulama'a, fa idza nataqu bihi la yunkiruhu illa ahlul ghirra, yani ahlul ghafla. Wa ilmul khadir alladhi azharahu li Musa alayhi assalam kana hadha min hadha an-naw'i. Sannan Annabi ya ce al-ilmu ilmani, ilmun fil qalbi wa dhaka ilmun nafi, wa ilmun ala lisani fa dhaka hujjatullahi ala ibni Adam. Ilmi kala kala ne, abin da kai baka sani ba, ba za ka ce ba shi da kyau ba. Akwai ilmun nujum, ilmin taurari. Akwai ilmul hisab, ilmin hisabi, ina fata an gane. Akwai wayannan ilimin, wasu malamai suka ce ilmul hisab din ko kuma ilmun nujum din zada fihi wa zada fihi, yana ƙara ilimi, yana ƙara batarwa. To amma musulmi a nan in ya zo sai ya zabi abin da yake shiryarwa, sai ya bar abin da yake batarwa. Geography, wanda yanzu suke amfani da ilimin taurari, za su ce a waje kaza za a yi ruwa, waje kaza za a yi rana, ai ilimin nujum ne ai. Suna amfani da wannan ilimin suna tasrifi da kudirin Allah, ina fata an gane, ba da izinin su ba, da izinin Allah. Duk ilimi ai Allah ne yake bawa mutane. To zaka iya zuwa kai istikhara ko ka bayar a yi maka, duka wannan ya inganta. Yanzu in kai sunanka wane ne, akwai a cikin mata wanda sunanku in ya zo daidai, ina fata an gane, in ka aure ta burjin yayi daidai, sharikin yayi daidai, to lalle aure ne mai kyau kai, sai dai ka ringa ci gaba ba dai ci baya ba. Akwai auren da kana da ci gaba ma, in kai burjin saboda bai daidai ba, sharikin bai daidai ba, taurarin ku bai daidai ba, kana aurenta sai dai ka ringa yin asara, ka shiga cikin bala'i. Akwai su irin wannan. Shine a cikin society mutane suke kiran irin wannan matar mai farar kafa, mace mai farar kafa, ina fata an gane. Hatta kishiyoyi idan har sun tabbatar da cewa akwai arziki a gidan, aka auro wata, arziki in ya kare za a ce ai ita da ta shigo ne arzikin ya kare, tana da farin kafa. To ba canfi ba ne, ina fata an gane, ba canfi ba ne, ballantana ka karanta Allahumma la tsaira illa tsairuka wala khaira illa khairuka wala ila a ba canfi ba ne. A nature na 'yan adam, naturally akwai wannan ilimin, ina fata an gane. In za ka yi aure, ka je ka yi istikhara. Akwai sunan da ya dace da kowane ɗan adam, sunan da bai dace da kai ba in ka aura ba mamaki. Akwai wacce in ka aure ta soyayya ne zunzurutu da haihuwa, yara cukul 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 za ku yi ta haihuwa, amma babu kuɗi. Akwai wanda in ka aure ta ba ita ce za ta yi tayin rashin lafiya, amma kai kuma kuɗi za ka ringa samu. Akwai wanda in ka aure ta za ka ringa samun kuɗi, za ka ci gaba, darajar ka zai ringa ɗaguwa, ina fata an gane. Akwai wanda in ka aure ta kuma darajar ka ya ɗagun ma sai ka koma baya, ina fata an gane. Akwai wanda in ka aure ta kai ne za ka ringa yin rashin lafiya, ita dam take. Akwai wanda in ka aure ta ba za ta taba haihuwa ba, amma in ka aure wata za ta haihu, ita kuma mu a wajen wani ne za ta haihu. To haka duka ilimi ne wannan, ba jahilci baya riskan wannan.
Wannan idrakin ilimi ake magana. Masu musu, masu zancen banza, masu karyata mutane akan gaskiya, su ja gefe su zauna, sai dai maganganun banza. Amma ilimi ake magana, wannan akwai shi, wannan a cikin society na jama'a akwai wannan ilimin. Duk wanda ya musa da wannan ilimin, ya saurari gidansa, ya gidansa yake tafiya, ya yi nutsu ya kalli gidansa. Ina ba ta gane, ilimi ne wannan. Ana ganewa dai ko? Tambaya na uku. Wanda aljanu ne suka shafe ta ko? Aljanu ne suka shafe ta ko? Ita ne. Okay, ya ce da ita aljanu suka shafi ita ko? To dama muka ce ai za mu yi magana akan maganin aljanu ko? Jiya. Takardun nan fa har yanzu ba mu gansu ba. Har yanzu guda biyu ne ma. Guda biyu ne. Abinda muke so, kuna ji? Maganan aljanu, akwai tafsirin da muka yi, mun ba da gudunmuwa akan maganin aljanu kamar shekaru 2, 3 da suka wuce ko? Maulana Shek Abubakar Ilmiskin ya ba da wani sirri na aljanu shekaru kamar 25 da ta wuce. Ai mun ba wa mutane da yawa sun yi amfani da shi kuma sun samu fa'ida. Ganyen tumfafiya ake samu, za ka rubuta masa Jauharatul Kamal kafa ɗaya. Idan ka rubuta, ganyen guda 70 ne, kowanne idan ya bushe sai a daddaka shi, a ringa zuba a ruwa ana wanka da shi. Aljani zai bar jikin mutum, ko aljana ce za ta bar jikin mutum. Ina fata an gane. Sannan akwai na biyu, idan aljanin yana sa mutum ya faɗi ne, wannan ma muna da sirrinsa. Ka san akwai wanda suna buge mutum ya faɗi ba? To, Suratu Tauba ake rubutawa, ɗaya da wasali, ɗaya ba wasali, ɗaya da ɗigo, ɗaya ba ɗigo. Ina fata an gane. Kafa uku ake rubutawa, mai wasali daban, mai ɗigo daban, empty daban. Ina fata an gane. Suratu Tauba ake rubutawa. Idan aka rubuta Suratu Tauba kafa uku, sai a sa a wanke, a zuba shi a cikin kwano ko tukunya, a ɗaura shi kan wuta, sai ya tafarfasa kwagwal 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 kwagwal, za a sauke shi a aje shi. Ina fata an gane. Wacce aljanun suke damunta ɗin, hannayenta biyu duka, bayan ruwan ya ɗan yi sanyi, sharka ce da zafin zaka sa hannun fa, sai ruwan ya ɗan yi sanyi, sai a ɗauko hannayenta duka biyu a sa cikin ruwan. Sannan a ce mata ta shafe fuskanta, in ba ta iya ba a shafe mata da hannayen nata. Sai wannan rubutun ta ringa shansa, ta ringa shansa, ta ringa shansa. Ana son a maimaita shi kafa uku ukun nan sau tara. Nan gaba aljani ba zai bige ta ta faɗi ba. Ana gane karatun? Ba aljani ba, ko ifritun min aljinni ne, magana ya ƙare. Suratul Tauba ya fi ƙarfin wannan abun. Ku je ku yi wannan, maganin aljanu ne wanda yake buge mutane kenan. Ina fata an gane. To, aljanu da suke fara nuna wa mutum gani gani fa, akwai wanda yana zaune yana irin gane gane, daga nan har wasu tsoro zai kama shi har aljanu su shiga jikinsa. To wannan su kuma yadda ake yi shine ana ɗaukan Suratu Sajidati. Suratu Sajidati gaba ɗaya ake rubuta, shi ma rubutu ne. Sannan sai a ɗauko Suratu Sad, shi ma rubutu ne. Za a haɗa su dukansu biyu, guda biyu nan surorin, da wasalinsu da ɗigonsu duka za a yi. Sannan sai a ɗauko Suratul Jinni, shine na uku, shi ma da wasalinsa da komai za a rubuta. Idan aka rubuta wayannan suwar na Kur'ani guda ukun nan, sai a je a nemo ruwa na rijiya, da shi za a wanke shi. Idan ana ba wa mutumin da aljanu sun fara shafansa, yana ɗan gane-gane, yana ɗan maganganu, to zai daina. Ina fata an gane. Ku koma Kur'ani, komai yana cikin Kur'ani, shine abin da muke faɗa. Tambaya na ƙarshe da za mu amsa shine, na'am.
Saboda tambayoyin sun yi yawa kuma za ba mutane haƙuri, idan sun turo wajen mutum 100 da wani abu, sai su yi haƙuri sai.
To ba za a iya ba, hakan za yi. Tambayoyin da aka tura ya fi 100, zakulowa ake yi. Amma za mu yi ƙoƙarin kullum mu amsa uku, huɗu, uku, huɗu, saboda mu samu mu gama. Ina fata an gane.
Wanda ya tambaya, idan an shiga makabarta za a binne mutum, idan an binne mutum, da shiga makabarta za a shiga da takalmi ne ko kuma ba takalmi ake shiga? Tun shekaran jiya na son amsa wannan tambayar, kuma ko yanzu da aka yi rasuwa ma da na je makabarta na ga wasu sun yi irin wannan abu. Duk harka fa in babu ilimi a ciki shirme ne. Ku je ku nemi sani. Na ga wani yana yi, aikin banza ne. Ka ga wani yana yi, ina dalilinsa? Makabarta shiga da takalmi da shiga a cire takalmi a shiga, wanne ne sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To bari ka ji hadisin Sayyidina Abi Huraira, Imam Muslim ya kawo hadisin. Manzon Allah ya ce, innal abda, au ko kuma al abdu, idza udiya fi kabrihi wa tawalla anhu ashabuhu hatta innahu la yasma'a qar'a ni'alihim atahu malakani. Manzon Allah ya ce bawan Allah idan an binne shi, idan mutanen da suka binne shi din suka juya baya za su fita daga makabartan, za a miyar masa da ransa, mala'iku biyu za su zo cikin kabarinsa. Abin da zai fara ji a duniya shine ƙaran takalmar waɗanda suka binne shi da suke komawa. Ashe an shiga da takalmi kenan. Ina fata an gane. A cikin hadisin za mu fahimci cewa shiga da takalmi shine sunnar Manzon Allah. Ka cire takalminka, babu wani wanda ya ce maka ka cire takalminka. Mun samu wasu mun musu tambaya, dan me yasa kuke cire takalmi? Suka ce muna girmama mamatan ne. Ƙarya ne. Kai da ka zo, ga limamin anguwanku, ga sarkin anguwanku, ga dattawan anguwanku, baka cire musu takalmi ba, gam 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 ka wuce ta gabansu, ka je ka cire a mamaci. Kaga dai wata fitina kake nema da tabbatar da wata mummunar lamari ga mutane su yi koyi da kai. In ba haka ba, dan me yasa zaka cire takalminka? Al'abdu iza udiya fi kabrihi wa tawalla anhu ashabu hatta innahu la yasma qar'a ni'alihim. Ba abin da zai fara ji sai dai karan takalmar. Kaga shiga da takalmi a nan sunnar Manzon Allah ne. Manzon Allah da kansa yana shiga Baqi'a yayi ziyara da takalmi a kafansa. Ina fata an gane. To idan an zo an binne mutum, an gama, idan za a sa mutum a cikin kabarinsa, kai ku da kuna tsaye kuna kallo, abin da ya sunnanta a gare ku shine za ku ci, in za a sa shi a kabarin, a yayin da an ɗauko shi za a aza shi a cikin kabarinsa, cewa za ku yi bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Idan aka sa shi, idan an zo an binne shi, an sa komai an binne shi, to me ya kamata ku yi a wannan wajen? Addu'a. Shin addu'ar a tsaye ne za a yi ko ku a zaune ne za a yi? Ikhtilaf ɗin a nan yake, ina sabanin a nan yake, ina fata an gane. Abinda jumhur malamai suka tafi akai shine idan kun kai gawa kun binne, ku zauna ku yi addu'a. Idan kun tafi ziyara, kar ku zauna, a tsaye ku yi ziyara ku fita. Dama abin da ya kawo ku ziyara ne, a tsaye, sai in kuka gama ziyaran ku fita. Amma kun kai ne mamaci, eh, to in kun binne ku zauna. Me ya kawo hakan? Saboda addu'an da ake son a gabatar din suna da yawa. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce wata rana mun binne mutum a makabarta, sai ya zamanto sahabbai na, ma'ana yana nufin abokansa wanda suka tafi da shi, sai suka tambaye shi suka ce masa, kai ka karanta hadisai da yawa, mu tsaya ko mu zauna? Ya ce in dai ana son a yi addu'a mai yawa ga mamacin, dole sai ya kai ku ga zama. Saboda me yasa? Ana so ma a karanta Qur'ani gaba ɗaya ma. Manzon Allah yana yi wa mamaci addu'a gwargwadon har a samu raƙumi a sauke shi, a yanka naman, a feɗe, a yi sadaka da shi. Gwargwadon haka manzon Allah yana zama a makabarta ya yi wa mamaci addu'a. To, a nan ya nuna maka cewa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in an binne mutum, in ya tashi ya tsaya, sahabbai sauran suna zaune ne, zai ce musu menene? Istaghfiru li akhikum fa innahu al'ana yus'al. Ku nema wa dan uwanku gafara, a yanzu haka ana masa tambaya. Sai annabi shi ma ya koma ya zauna tare da sahabbai su yi addu'a. Ina fata an gane. Alqu'udu kenan inda janaza, alqiyamu Inda ziyara. Ina fata an gane, akwai farku a tsakanin waɗannan. Dole ne musulmi, yanzu zaka gani a makabarta abin ya zama kamar irin gaye-gaye. In an je makabarta sai ga yara sun ɗaga hannu sun tsaya haka, nyan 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 nyan. Ka kira su, me kuke karanta? Wala ba sani ba. Yawanci sun ga wani ne ya ɗaga hannu haka, wai su ma sai su je. Abin ya zama kamar gaye gaye, sai mutum ya je ya ɗaga hannu ya tsaya, nyan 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 nyan. Me kake faɗa? Da za a rufe makabartan kaf, wayannan yaran da suka tsatsaya din, me kuke faɗa? Ba su sani ba. Sun ga an tsaya ne su ma suka tsaya. Ina fata an gane. Ka tuna, addinin Musulunci ba zai yi a tafi da ra'ayi ba. Ka samu labari cikakke, haka manzon Allah yake yi. In an je an binne mutum sai ya fuskanci gabas. Ba sharaɗi ba ne sai ka fuskanci gabas za ka yi addu'a. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Duk inda kuka fuskanta, Allah ai yana nan a ko'ina. Ina fata an gane. Ai a sallan farilla ma da kansa shugaban da kansa alaihi salatu wassalam in ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ai juyowa yake yake bawa gabas ɗin baya, sannan yake gabatar da addu'o'insa. Fuskantar gabas ba sharaɗi ne na addu'a ba. Ko ta ina za ka fuskanta kai addu'arka. Amma za ka ga mutane wai in an binne mutum wai sai su koma gabas suna kallon gabas suna addu'a, wai ba za a yi tare da jama'a ba, wai kowa ya yi shi kaɗai. To shi kenan, ba za a yi tare da jama'a ba, me ya kawo ku makabartar? Dan me yasa kuka biyo gawar? Ina son in wayar da ku ne fa, a fada da ƙwaƙwalwa don Allah. Lokacin da mutumin ya rasu aka ce ku taru, kun taru. Lokacin da aka fito da gawa, ba kai kaɗai kai a sallah ba, tare da jama'a kuka yi sallah. Lokacin da za ku tafi makabarta, tare da jama'a kuka tafi. A wajen addu'a kaɗai sai ka nuna kai ba za ka yi da jama'a ba, sai ka koma gefe. Kaga akwai manufa kenan, akwai wani raba kan musulmai a nan. Musulmai tare suka yi jana'iza, musulmai tare suka tafi makabarta, musulmai tare suka haɗu, kawo kasa, kawo itace, kawo kaza, aka binne mutumin nan a tare, ba kai kaɗai ba ne. Wajen addu'a sai kai kaɗai ka koma gefe. Kaga akwai wata manufa kenan, akwai raba kan mutane a nan. Ana gane karatu? Ai yadda kuka yi komai tare, ya kamata ku yi addu'an ma tare. Ku ce ayo annabi salati, mamacin nan da muka zo da shi, muka binne shi, Allah ya gafarta masa. Ina ma ka ce kowa ya karanta masa abin da ya sani, kowa sai ya addu'a. Amma a koma gefe a ɗaga hannu a tsaya kuma a fuskanci gabas, na rantse da sarkin da ya halicci sammai da kasai, babu dalili, babu. Kawai shirme ne mutane ne suke yi, zayyana wa kansu suka yi. Ina fata an gane, wannan ba ilimi ba ne daga Allah, ba ilimi ba ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ilimi ba ne daga tabi'ai, ba ilimi ba ne daga sahabbai, ba ilimi ba ne daga tabi'ut tabi'in, ba ilimi ba ne daga atba'uhum, ba ilimi ba ne daga jumhurul ulama, ba ilimi ba ne na mazhabar malikiya, ba ilimi ba ne na mazhabar hanbaliya, ba ilimi ba ne. Kawai wannan shiri ne na wasu. Dole mu faɗi gaskiya, abin da zai cutar da al'umma za mu faɗa. Kai da ka taba ganin ana yin hakan? Ba kwanan nan aka fara ba. Da shekaru 20 30 da ya wuce din babu ilimi ne a duniya, ko ba a gane ba ne, ko yanzu ne aka gane wannan abun? Ana gane karatu ko? Fa alaikum bil atiq, in ji mai ta'alim, ku koma tsohon fanni, sabo sabon abu. Wannan ba duk shirme ne. Ba ki addu'ar ba, ba ki tsayuwar ba, amma in ka ɗauke shi cewa wannan shine daidai, fuskantar gabas ɗin ne daidai, daga hannun ne daidai, ni kaɗai in yi ɗin ne daidai, in ka sa wa ranka wannan, ka kawo wata aƙida ce sabuwa dal wanda musulmai ba su san da ita ba a da. Ina fata an gane. Kiristan su ne in suka binne ɗan uwansu a tsaye suke addu'a. Shi yasa aka ce ku saba da kiristan, su in suka tsaya ku ku zauna. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga kiristan suna binne ɗan uwansu a tsaye, sai annabi ya ce wa musulmai, ku saba da su, ku ku zauna. To a nan in ka je ziyara ka yi a tsaye ka tafi, amma in makabartan ka zo da mutum, kai wallahi in na fara kawo maka dalilai akan cewa a zauna a yi addu'a ba a tsaye ba, za ka yi mamaki. Sai mu gama lokacin tafsirin mu kab ban gama kawo maka dalilan ba. Littattafai ne, ko Muwatta na Imam Malik ka je ka duba, abin da Imam Malik ya tafi akai shine idan kuka kai jana'iza ku zauna ku yi addu'a ba a tsaye ba.
Amma an ɗaga hannu ana nyan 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 nyan, baka san me kake karanta ba. Kaga wannan yana yi ne kamar ra'aytun nas, naga mutane suna yi ne kawai. Ka ɗauki addini kamar addinin wasa ne. Addini ana yin sa ne don a samu lada, don a samu tsira, ba don gaye gaye ba ne. Ina fata an gane. Gaye gayen ka, ka nemi ilimin addini. Ana gane karatu? Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Za mu shiga karatun tafsirin mu kai tsaye. Muna cikin Suratul An'am, aya ta nawa? Aya ta 19 ko? Qul ayyu shay'in akbaru shahada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى. قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Na'am. Wa yawma.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya mai albarka, kul ayyu shay'in akbaru shahada. Kul, ka ce da su ya Rasulallah. Wannan ayan ma akan kafirai ta sauka, ba akan musulmai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya umarce shi da fi'lul amr, ya ce da shi ka gaya musu ya Rasulallah, ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne wanda ya fi Allah girma a ba da shaida? Waye ne zai ba da shaida sama da Allah? Babu. Shaidan me? Cewa Allah subhanahu wata'ala ne ya aiko ka. Waye ne sama da wanda zai ba da shaida sama da haka fiye da Allah? Kulillahu, ka ce musu, Allah da kansa ya ba da shaida kuma ya ce kulillahu, ka ce musu Allah shahidun baini wa bainakum, shine mai shaida tsakanina da ku cewa ni manzon Allah ne, na zo muku da sako. Ina fata an gane. Wa uhiya ilayya, ka ce musu an mun wahayi, ila hadha alquran, wa uhiya ilayya hadha alquran, an mun wahayi da wannan alqur'ani, li unzirakum bihi, dan in muku gargaɗi da ita, wa man balagha, da kuma wanda ya isa gare shi. Ku ɗin in muku gargaɗi da wanda ya isa gare shi, ko bana nan, Qur'ani in ya isa gare shi abin gargaɗi ne. Wannan gabar, wa uhiya ilayya hadha alquran, an mun wahayi da wannan alqur'ani. Kafirai da yawa ba su yadda da Qur'ani wahayi ba ne. Yadda ake saukar da Qur'ani kuma mun sha karanta muku, idan za a saukar da aya ɗaya ko harafi ɗaya ko sura ɗaya, domin Kur'anin wasu littattafai irin su Attaura, Injila, Zabura, jumlatan wahida Allah ya saukar da su lokaci guda, da takaddunsu, komai Allah ya saukar lokaci guda. Amma Kur'ani ba lokaci guda ya sauko ba, sai da aka yi shekaru 23 ana saukar da Kur'ani. Surorin Kur'ani 114, a cikin surorin akwai surorin da sura biyu uku za su haɗu su sauka. Akwai wani lokaci sura ɗaya ne zai sauka, akwai wani lokaci aya ɗaya ne tak za ta sauka, akwai wani lokaci kuma kalma ne za ta sauka. Kuma lokacin da za a saukar da Kur'ani, wahayi ake yi. Wahayi na farko Allah yana yi wa mala'ika Jibril, a wahayance zai bashi Kur'ani ɗin, ayan kenan. Tunda Kur'ani kalamullah, ina fata an gane, zancen Allah ne Kur'ani. Allah ta'ala zai gaya wa mala'ika Jibrilu, zai ce wa mala'ika Jibril, ka ɗauki wannan ayan ka kai wa Annabi Muhammad. Idan za a saukar da aya ɗaya, Sayyidina Nawasi ibn Sam'an ya ce, Iza arada Allahu an yuha bi amrihi, idan Allah yana son ya saukar da wahayi game da wani al'amari, domin ba a saukar da aya sai wani abu al'amari ya faru sannan ake saukar da aya. Idan Allah yana son ya saukar da aya, takallama bil wahayi, Allah yana yin magana irin ta wahayi. Ina fata an gane, zancen Allah wahayi ne, wahayi ne. Allah ba zai yi ka ji muryarsa direct ba. Allah ta'ala ya ce inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Qauluna, zancenmu, a nan zancenmu da Allah yake cewa ba Allah da yawa ba ne, shi kadai ne, amma saboda girmansa yana magana da nunul azama. Kamar zaka ji Allah yana cewa inna a'tainakal kausar, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna nahnu narisul arda, inna lanansuru rusulana, inna, inna. Allah yana magana da inna. To idan ka ji Allah yana magana da inna, wannan inna din ko kuma nahnu, zaka ji Allah yana cewa nahnu narisul arda, nahnu khalaqnakum, nahnu. Idan ka ji Allah yana magana irin wannan nunun din, ana ce da shi nunul azama. Wasu malamai suka ce nunul jama'a, ba jama'a ba ne, nunul azama ake ce da shi. Walahul kibriya'u fis samawati wal ard. Allah yana yin magana, siffarsa ce magana ɗin, daga cikin siffofinsa yake alkalamu wajibun lillahi ta'ala, zance wajibi ne, siffar Allah ne. Ya yi magana da annabawansa, wa minhum, daga cikinsu akwai Musa alaihi salam, Annabi Musa. Allah ta'ala ya yi magana da shi, shi yasa Musa ana ce da shi Musa kalimullah. Kalimullah ma'ana wanda Allah ya zance da shi. Duk wanda ya sunansa Musa ne zaka ji an ce masa kallamu. Kallamu ma'ana wanda Allah ya zance da shi. Ina fata an gane. Musa Allah ya yi magana da shi, shi yasa Allah ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Daga cikin annabawa da manzanni akwai wanda Allah ya magana da shi, sai aka ce Musa alayhi salam. Wa rafa'a ba'dahum darajat, waɗansu darajojinsu Allah ya ɗaukaka, daraja mafi a'la wanda ya zamanto ya fi kowa shine Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ana gane karatu? Wahayi, idan aka ce wahayi na Kur'ani, Allah shi ya saukar da Kur'ani, maganansa ne. Kur'ani zancen Allah ne gaba ɗaya, ba zancen wani ba ne. To in Allah zai saukar da aya ɗaya, Nawasi ibn Sam'an ya ce manzon Allah ya gaya mana cewa idan za a saukar da aya ɗaya, akhazati samawatu minhu rajfatun aw kala ra'datun shadid, sammai bakwai ɗin wani abu zai kama su. Idan Allah ya magana kenan, in suka ji muryar Allah, sammai bakwai ɗin za su kama girgiza ko kuma su yi ƙara mai tsanani, khawfan min Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda tsoron maganan Allah. Sama in suka ji maganan Allah, sammai bakwai girgiza za su yi. Ku ji fa yadda ake saukar da aya ba. Yau kana bawa mace mai haila umarnin ka ce ta ɗauki Kur'ani, ba matsala. Yaro ƙarami kuna ba shi Kur'ani, Kur'ani izu 60. Allah ko yana magana yana cewa babu wanda fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin afa bi hadha alhadisi antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibun. Alhalin an san cewa in ba mutum sarkakake ba kai ya taba Qur'ani. Amma yau an waye gari wasu suna ba da fatawan wai za mace ma za ko tana haila za ta iya ɗaukan Qur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Wannan fatawa bai yi ba, musulunci bai yarda da irin wannan fatawa ba. Alwala ake so wanda ana son ya ta'ammuli da Qur'ani kullum, irin almajirai na sangaya kullum da yake suna ta'ammuli da Qur'ani, su an yadda musu ko ba alwala in akwai tsarki a jikinsu su taba, saboda su masu aiki da Qur'ani ne kullum. Wannan ma amin babil bayanin ruksa, ruksa aka yi wa su ahlul Qur'an saboda su ne masu ta'ammuli da ita. Ina fata an gane. Amma haka kawai yaron da bai balaga ba a bashi Qur'ani izu 60 bai kamata ba. Ka ji girman Qur'anin fa, in za a saukar da aya ɗaya, sammai bakwai girgiza suke, ko kuma wani ƙara mai tsanani su kama sammai ɗin. Faiza sami a zalika Ahlus samawati, mala'ikun da suke cikin sammai bakwai idan sun ji ƙaran sama, idan sun ji girgizan sama, su iku mala'ikun gaba ɗaya za su suma, wa kharru lillahi sujjadan, za su faɗi su yi wa Allah sujjada. Fa yaqulu, manzon Allah ya ce, Awwala man yarfa ra'sahu Jibril, a cikin mala'iku wanda zai fara ɗago kansa mala'ika Jibril ne. Fa yukallimahu Allahu min wahayi bima arada, sai Allah ya masa magana ta irin wahayi da abin da yake nufi. Ina fata an gane. Ayan sai a ba mala'ika Jibril. Mala'iku gaba ɗaya a sume suke. Ba a son ayan a ji shi a bakin wani ko a kunnen wani, wani ya ji. Daga Allah sai mala'ika Jibril, daga mala'ika Jibril sai Annabi Muhammad. Daga nan ake son a yada kowa ya ji. Dan me yasa, me hikima a nan da mala'ikun suka suma? Ba a son mala'ikun masu ji. Mala'ika ɗaya da Allah ya yadda masa ya ji, shi ɗin ma za a bashi ne a matsayin risala, aike, ka kai ayan. Sauran mala'iku sun suma, ka tafi da ayan nan ka kai wa Annabi Muhammad. Daga nan in za a bashi ayan, ta yaya zai ji to? Ta yaya zai ji? Allah ne zai magana da mala'ika Jibril din direct haka suna tsaye suna magana? A ba haka ba ne. Mala'ika Jibril din ma zai ji muryan Allah ne ta wahayi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursilu rasulan fayuhi bi idnihi ma yasha innahu aliyyun hakim. Da kuma wancan ayan da Allah ta'ala yake cewa, Allah ta'ala yake cewa nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. To wayannan ayoyin a ciki ake so a yi tadabbur, tunda Allah yana yi wa mala'ika Jibril wahayi, wani irin wahayi ne? Allah ba muryansa ake ji direct ba, ba wanda ya sai ji muryan Allah direct sai a jikin wani abu. Wannan ayan wa makana li basharin ta nuna haka. To yaya aka yi mala'ika Jibril yake samun maganan Allah? Yawwa, Allah yakan yi masa wahayi bima arada, da yirin yadda yake nufi. Nufin Allah kuma ba wanda ya sani. Nufin Allah ba wanda ya sani. Nufinsa idan yayi a cikin kun fa yakunu yake zantar da komai. Inna ma qawluna li shay'in idza aradna an naqula lahu kun fayakunu, inna ma amruhu idza arada shay'an yaqula lahu kun fayakunu, wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakunu. Ina fata an gane. Da kun fayakunu Allah yake tasarrufin abubuwansa. Zai gaya wa mala'ika Jibril ba tare da kowa ya ji ba. Mala'ika Jibril in ya ɗauko ayar, sai Allah ya ce wa sauran mala'ikun da suka suma ɗin, ku tashi. In suka tashi za su yi layi layi, su yi sahu su tsaya. Mala'ika Jibril sai ya zo ya wuce da wahayin ta gabansu, sai su yi masa tambaya. Su ɗin za su ce mala'ika Jibril, ma za kala rabbuna ya Jibril, me Allahnmu ya faɗa bayan mun suma ɗin? Mun san akwai abin da ya gaya maka, ba a son kowa ya ji. Mala'ika Jibril in ya kalle su zai ce musu qalal haqq, Allah ya faɗi gaskiya. Saboda in ya ce musu aya kaza ne, abu kaza ne, hukuncin abu kaza ne, kaga ya bayyana musu. Kuma ba a son a ji daga wajen wani sai a wajen manzon Allah. Idan suka ce masa ma za qala rabbuna ya Jibril, menene mahalicin mu ya faɗa bayan mun suma din, bayan mun tashi, menene ya zantar? In ya dube su zai ce musu qala al-haq, Allah ya faɗi gaskiya. Kuma gaskiyan dama Allah ya faɗa. Summa yamurru Jibrilu alal mala'ika, mala'ika Jibril sai ya wuce ta wajen mala'ikun. Kullama marra bis sama'in, duk saman da mala'ika Jibril ya shigo da wannan wahayin, mala'ikun cikin za su tambaye shi, mun suma mun tashi, me Allah ya faɗa? Ma za qala rabbuna ya Jibril, menene Allah ya faɗa? In ya kalle su zai ce musu qala al-haq, Allah ya faɗi gaskiya. Daga sama na bakwai sai ya sauko sama na shida, daga sama na shida ya sauko sama na huɗu, na biyar, daga na biyar na shida, na huɗu, daga na huɗu na uku, daga na uku na biyu, daga na biyu ya sauko sama na ɗaya, ya sauko nan duniyan. Kuma kar ku manta, idan zai taho da aya ɗaya, idan ya taho sama na ɗayan nan, saman da Baitul Izza take ciki kenan, ina fata an gane, akwai ayari na mala'iku wanda ana ba wa mala'ika Jibril su zagaye wahayin, ko iska ko kuda ko sauro ko wani halitta ba a so ya gifta cikin wannan wahayin. A gurguje yadda ka san tafiyar iska, ko kuma ma fiye da sayir nasu, fiye da iska, haka a gurguje za su kawo manzon Allah wannan saƙon. Duk aljanu idan suka fuskanci wannan ayarin, sai mala'ikun da suke riƙe da, wato tawagar mala'ika Jibril wanda suke riƙe da makamai na yaƙi, Sai su tunkari aljanun, wasu kuma su sa hannunsu sama su ciro tauraro su bazar da aljanun da suna son su ji meye a cikin wahayin. Ina fata an gane. Domin aljanu sun kasance da kafin wahayi ya zo su suna son su ji. Su da kansu suke cewa da kafin zuwan manzon Allah, naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i, muna zama a wani mazauni a sama mu yi saurari dan mu zo mu ga ya bokaye da masu sihiri. Faman yastami'u al'ana yajid lahu shihaban. Duk wanda amma yanzu ya je zai yi sauraro game da wahayi, za a jefe shi da tauraro. Ina fata an gane. Da aljanu sun kasance suna zuwa su saurari maganganun mala'iku, sai Allah a zamanin manzon Allah ya toshe wannan, ya ba wa mala'ika Jibrilu runduna ta mala'iku ta tsaron wannan wahayin. Ba a so a ji daga wajen kowa sai wajen manzon Allah. Ana gane karatu? Idan mala'ika Jibril ya kawo ayan, zai kawo manzon Allah, ko sahabbai sun kai 1000 ba wanda zai ji, sai dai a ga manzon Allah wani abu ya kama shi, misla sabbat, yani annaumul khafifa, kaman bacci ne mai sassauka, ba bacci irin mai nauyi ba. Ina fata an gane. Sai aga kaman bacci ya kama shi. To sahabbai mafi yawa da matansa a wannan yanayin sun gane cewa wahayi aka kawo masa. Ko da ana cikin magana sai ya aje kansa. Akwai haka ya taba faruwa, ya aje kansa ana cikin hira, ya aje kansa a cinyar Sayyidina Ali. Ashe wahayi ake masa, aka kita da shi. Shi lokacin sun yi sallah, Sayyidina Ali su kuma ba su yi sallah ba na la'asar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bayan an kammala masa wahayin, da ya tashi rana ta riga ta faɗi, sallan mangariba ake nema, batun la'asar ya wuce. Sai ya ce wa Sayyidina Ali, hal sallaita ya Ali? Hal sallaita al-asra ya Ali? Sai ya ce, ma sallaitu ya Rasulullah, ban yi sallah ba. Ya ce, ba kai sallar la'asar ba? Ya ce eh. Sai manzon Allah ya ɗaga hannayensa ya ce, Allahumma innahu kana fi ta'atika wa ta'ati rasulika fardud alaihi shamsa. Ya Allah, Sayyidina Ali yana cikin biyayya a gare ka, yana cikin biyayya ga annabinka, lokacin sallah ya wuce bai yi ba, ranan ta dawo lokacin la'asar yayi sallah, sannan ta je ta faɗi. Me zai faru? Asma'u ita ta kawo hadisin, ta ce mu a birnin Madina mun ga rana ta faɗi, sai mun ga kuma ta sake dawowa lokacin sallar la'asar, kuma muka sake ganin ta kuma ta je ta faɗi. Ashe wannan tasrifin an yi wa Annabi Muhammad ne. Maulana Shek Abubakar Ilmiskin a cikin Mahajjatul Baida'a yake cewa fada'awatuhu lil yuhi ba'da gurubiha ila waqti yawmil asri fa'zim li da'awati.
ba'da gurubiha
Ina fata an gane. Yuhu ya kirawo ranan da yuhu. Rana tana da sunaye da yawa a larabce. Ina fata an gane. Rana lokacin da ta bullo sunanta daban, lokacin da ta yi tsakiyar duniya take da zafi sunanta daban, lokacin da ta yi ja sunanta daban, lokacin da za ta je ta faɗi sunanta daban. Ina fata an gane. To Maulana Shi Abubakar Ilmiskin sai ya kirawo ranan lokacin da ta je za ta faɗi kenan, group nasa ya kusa, sai ya kira wannan da yuhu, fada'awatuhu lil yuhi ba'da gurubiha. Ka duba mana yadda manzon Allah ya kirawo rana bayan ta faɗi kuma ta dawo ta zama daidai sallar la'asar, kuma ta sake zuwa ta faɗi a inda take. Shehu Ibrahim a cikin diwani ya ce wa ruddat lahu shamsun bu'aida gurubiha. Kaga ya kira shi da shamsu, shi almaskin ya kira shi da yu. Shehu Ibrahim ya ce wa ruddat lahu shamsun bu'aida gurubiha wa iz kazzabu kad anzala al-haqqu muhkama wa haddama ahzaban biramyati kaffihi faya ajaban min ram'ihi hina haddama hada Allahu aqwaman binuri khawarijin wa bisayfi yahdi al-badru man kana ajrama. Manzon Allah ya kirawo rana bayan ta faɗi kuma ta dawo, abin da yake so an masa, kuma ranar ta koma ta je ta faɗi. Annabi ne kaɗai yayi sai wannan abu. Ina fata an gane. Annabi ne kaɗai yake da wannan damar, babu wanda ya isa yayi. Ina fata an gane. Yau ɗin nan Juma'a ne misali, ko Asabar ne, in Annabi ya ce Ladi ne, Ladi ne. Allah ya bashi duk abin da yake so.
Duk abin da yake so, in yana so za a yi masa. Haka Allah ya ce. Kafirai da suka yi masa gorin shi talaka ne, Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya saukar da mala'ika ya ce, to dutsen Uhudu za mu yadda shi gol. Duk duniya a cikin halitta ba wanda ya taba kai arziki irin wannan. Annabi ya ce, to ina roƙon Allah wannan alfarman da ya mun ya gafarta wa al'ummata da shi. A yau kai baka san kimar annabi ba. Amin. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Eh, Allah ya ƙara wa annabi daraja. In ba dan annabi ba da yanzu muna nan muna bauta a coci. Eh wallahi. A to ina zaka san Allah in ba dan annabi ba? In ba dan annabi ba da yanzu kana nan kana auren kanwarka. To ina zaka san addini? In ba dan annabi ba da yanzu kana nan ana rabon gado da kai. Kai din ma ka zama gado ana rabonka. Annabi? Annabi? Ai duk wanda bai da tarihin annabinsa shi ɗan ƙauye ne. Ina fata an gane. To wahayi idan aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yadda ake bashi wahayin, ina fata an gane, sai a ga kaman bacci ya kama shi. Idan ya tashi daga wannan baccin sai ya bada labari, Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Daga nan ne wasu su yi imani, wasu kuma su kafirce. To a nan Allah ta'ala da yake cewa kul ayyu shay'in akbaru shahada, wane ne mafi girman shaida banda Allah da ya saukar maka da Qur'ani? Kulillahu, kace Allah ne shahidun baini wa bainakum, shine shaida tsakanina da ku cewa Qur'ani daga wajen Allah yake. Wa uhiya ilayya, an mun wahayi da Qur'ani, hadhal Qur'an, da wannan alqur'ani, li unzirakum bihi, dan an muku gargaɗi da ita, in gaya muku hukunce hukuncen Allah, an mutum ya biya tsira, in bai bi ba bai tsira ba. Wa man balagha, da wanda Qur'anin ya isa gare shi, ko a ina yake a duniya, wanda Qur'ani ya je masa to saƙon manzon Allah ya je masa, shine wa man balaga. Yanzu mu ma ya iso mana, ina fata an gane, Qur'ani ya iso mana saƙon manzon Allah. Imam Ata'a da Ikrima bin Abi Jahl da Ibn Jubair suka ce wa man balaga, duk wanda Qur'ani ya isa gare shi kamar ya ga Annabi Muhammad ne. Domin saƙon manzon Allah ya zo maka, in baka bi ba baka da uzuri ranar kiyama. Ba uzuri. Sako ya zo maka, shine li unzirakum bihi wa man balagha, wanda ya isa, ko kana America, ko kana kan dutse, ko kana cikin ruwa, in Qur'ani ya je maka, saƙon manzon Allah ya je maka, to kamar kai zamani da manzon Allah ne. Dole ne ka bi hukuncin Qur'ani. In ka ki bi, to ranar kiyama uzuri ya sauka a kanka. An gane karatu?
Na'am.
Allah ta'ala ya ce, a innakum latashhaduna anna ma'allahi aliyatan ukhra. Yanzu ku kafiran nan, ka gaya musu ya Rasulullah, yanzu ku ɗin nan ku ne kuke da tabbacin cewa akwai wani abun bauta daban bayan Allah? Kuna nema wa Allah wasu alloli daban bayan shi? Kul, ka ce da su ya Rasulullah, la ashhad, ni kan ba zan shaida akwai wani abun bauta ba banda Allah da na sani. Ka gaya musu ya Rasulullah, ina fata an gane. In su sun yadda akwai wasu ababen bauta bayan Allah namu, kul, ka ce da su la ashhad, kai ka ce ba za ka shaida ba, kai baka shaida akwai wani abun bauta ba sai dai Allah. Kul, ka ce musu innama huwa ilahun wahid, Allah fa shi kadai ne abun bauta. Wa innani bari'un mimma tushrikun, ni na barranta daga duk abin da kuke shirka kuke tarayya da shi. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah ɗaya ne, kowa ya sani. Kafiran ma sun san Allah ɗaya ne, taurin kai ne kawai. Ina fata an gane. Akwai ayoyin da za su zo nan gaba, su da kansu in an tambaye su za su ce Allah ɗaya ne. Amma da yake shaidan shi ma yana son ya ɗibi tawagarsa ya sa su cikin wuta, shi yasa har yanzu akwai wanda ba su yarda Allah ɗaya ba ne. Shi yasa ranar kiyama Allah zai ce wanda suka bi shaidan su yi gefe, wanda suka biyo ni su yi nan. Allah zai ce wasu za su yi daga nan, za su ce ya Allah, ya Allah, ba mu sani ba. Allah zai ce a'a, alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan, ban yi alkawari da ku ba ne kar ku bauta wa shaytan? Ranan da Allah ya assembly da mu, ya yi assembly da mu. Wannan karatu ne daban, ilimi ne daban nake gaya muku, ilmul alamu zarri, lokacin babu duniya, babu sama, babu kasa, Babu lahira, babu aljanna, babu mutane, babu aljanu, babu mala'iku, babu kowa. Allah ya yi assembly da rayukan halittunsa. Ranka yana nan, na babanka yana nan, na mamarka tana nan, na akuyoyi suna nan, na raƙuma suna nan, na tsuntsaye suna nan, na komai akwai rawukan, ba da gangan jiki ba. Allah ta'ala yana gaya mana a cikin Alkur'ani cewa ya yi alkawari da mu wannan ƙarƙashin wannan alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan. Ina fata an gane, innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni. To lokacin da Allah ya tara rawuka waje ɗaya, zaka yi mamakin wannan karatun ko? Akwai ran mamanka, akwai ranka, akwai ran kanwarka, kaninka, zuriyar ku gaba ɗaya, da zuriyar wancan da zuriyar wancan, da kuma zuriyar duk dabbobin da ka sani da wanda baka sani ba, komai akwai ransa. Da na jaki da alfadari da tinkiya da zabuwa da alade da jaki da kore da menene, duk akwai rawukan. Amma gangan jiki ba wanda aka ba wa gangan jiki. Allah ta'ala ya tara rawukan a waje ɗaya kaf, sai ya ce zan kawo ku duniya, kowa zan ba shi gangan jikinsa. Shin ni ne Allahnku wanda ya cancanta ku bauta, ko kuna da wani abu daban? Kowa sai ya shiru, saboda baka iya magana ba, ya za ka yi ka ba da ansa? Yaro in bai iya magana ba zai ba da ansa? Yaro ma a gidansu ai sai ya koyi magana. To kowa bai iya magana ba, kowa bai iya magana ba. Manzan Allah, ran manzan Allah shi ya ba da ansa, ya ce bala ya Allah, kai ne Allahnmu. Ina fata an gane, kai ne Allahnmu ya Allah. Bala da manzan Allah ya faɗa, kowa sai ya koyi magana daga wajen manzan Allah. Da Allah ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ba ne Allahnku? Kowa bai yi magana ba. Manzan Allah ne ce bala, kai ne. Kowa sai ya koya daga manzan Allah. Kalu bala, gaba ɗaya mu sai muka ce Allah kai ne Allahnmu, kai ne abin bautan mu. Sai Allah ya ce zan kawo ku duniya, amma fa shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Ku shaida fa cewa ranar kiyama kar ku ce kun manta da wannan alkawarin. Shi yasa yaro dan jinjiri in aka haife shi zaka ga hannun a dunkule zai zo. Yuladu alal fitra, duk abin da za a haife shi a duniya, in dai haifuwansa aka yi akan addinin musulunci za a haife shi. Allah bai taba halittar kafiri ba, sai dai mutum ya zo illa fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yunajjisanihi. Sai dai gidan da aka haife shi, in gidan Yahudawa ne su mai da shi ba Yahudi, in gidan Kristan ne su mai da shi Kristan, in gidan mushrikai ne su mai da shi mushriki. Amma kullu mauludin yuladu alal fitra, duk abin haihuwa ana haifansa ne akan addinin musulunci. Shi yasa Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To dan haka ƴan uwa, kai Allah mun gode maka. Kaji yanda ake kawo maka yadda zaka fahimta ba. To haka karatu yake, abin da baka taba ji ba a kawo maka ka fahimce shi ya zauna a kwakwalwanka. Abinda ake nema kenan, ba karatun raba kai rudani. Ina fata an gane, ba irin wannan ba ne. A kawo wa mutane ilimin addinin su. Wancan ayan da muka karanta, wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Wannan a cikin ayan nan ilimin da yake ciki ba wasa ba ne. Allah da ya yi assembly da al'umma kaf, daga ƙarshe barin ba ku labarin ku je.
Na'am.
Da zai kawo kowa duniya, wanda aka fara bashi zabin a ina za ka fito shine Annabi Muhammad. Karnuka ba ba su ba gangan jikinsu, aladu ba ba su ba, tumakai ba ba su ba, kowa yana da rai amma ba gangan jiki. Inda Allah ya ga dama, rai na ɗan adam zai iya sawa kyankyaso, haka ne? Abin da ya ga dama zai fa'alun lima yurid, la yusalu amma yaf'al. Amma Allah subhanahu wata'ala rayuka, kowane rai ya sa masa gangan jikin da ya dace da shi. Mu ‘yan adam aka kirawo annabi aka ce masa a ina za ka fito?
Inna Allaha yukhayyiruka baina an takuna malakan nabiyyan aw basharan rasulan, fa akhtartu an akuna basharan rasula. Manzon Allah aka ce a ina zaka fito, a cikin mala'iku ko a 'yan adam? Manzon Allah ya ce a cikin 'yan adam. Daga nan fa kataballahu ta'ala fi lauhil mahfuz wala kad karramna bani adama. Daga nan ne wannan ayar ta samu a cikin lauhul mahfuz, saboda manzon Allah ya fito daga cikin 'yan adam. Sai Allah ya ce an girmama ɗan adam, ya fi kowane halitta daraja, kasancewar manzon Allah yana cikin 'yan adam. Yanzu ɗan adam zai ce ai mun fi kowa, Allah ne ya faɗa wala kad karramna. To ya kamata ka bi tarihin abin, ka fi kowan ta dalilin wa ka fi kowan? In an ce maka yanzu kai hakimi ne, ta yaya ka fi kowa? Ai saboda rawaninka ne. An gane? In an ce maka kai limami ne na juma'a, ta yaya ka fi kowa? Ai saboda rawaninka ne. Ina fata an gane. In an ce maka kai shugaba ne a waje kaza, ta yaya ka fi kowa? Saboda shugabancinka ne. Ina fata an gane. To ɗan adam a ƙarfi ya fi sauran halittun ko a girma ya fi sauran halittun da Allah ya ce masa wala kad karramna? Ai sai ya dubi tarihi, a dan me Allah ya karrama ka? Dole in ka koma tarihi karatun abin da zai baka ta dalilin Annabi Muhammad aka karrama ka. Amma ba haka ba, kai ba komai ba ne. Kai mai ci ne, mai sha ne, mai mutuwa ne, mai rashin lafiya ne kamar kowa. In ƙarfi ne, ai zaki ya fi ɗan adam ƙarfi. In girma ne, giwa ai ya fi ɗan adam girma. In tsayi ne da kamun kafa, ai dutse ya fi ɗan adam. Amma duk wasu kai ɗan adam daraja ba. Allah ya ce wala kad karramna. Allah ya ce mun karrama ɗan adam, wa hamalnahum, mun ɗaukaka ɗan adam fil barri wal bahri, a cikin teku da tsarari, duk halitta bai kai ɗan adam ba. To ya kamata mai hankali ya binciki wannan ayan, wai dan me yasa mu ƴan adam muka fi kowa daraja? Me muka yi wa Allah? Ta dalilin waye? Dole ka ce ta dalilin Annabi Muhammad. Za mu tsaya a nan ƴan uwa saboda lokaci. Gobe in Allah ya kai mu za mu tashi allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Anan ne zaka gane martaban manzon Allah. Allazina atainahumul kitaba, wanda aka ba su littafi, ya'rifunahu, sun san Annabi Muhammad, kama ya'rifuna abna'ahum, kafin ya zo sun san shi. Tada zama ko zuna rode sai na no zana sha. Sallu ala nabiyil karim.